A cikin wannan ɗemuwar ne Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. A cikinta ne ya karɓi rayuwar Annabi Harun alaihi salatu wassalam. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai ɗaukar Annabi Harun alaihi salatu wassalam, kamar yadda yake a juz'i na farko shafi na 326 na littafin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kasir. Allah ya faɗa ma Annabi Musa ya fitar da Annabi Haruna daga cikin mutane. Ana son mutuwar ta zo mishi ne a daidai inda aka ƙaddarta mishi, domin kowane mutum akwai inda aka ƙaddarta maka mutuwa. In lokacin ya yi, to Allah zai ɗora maka lalura zuwa wannan gurin. Kana isa, mala'ikin na nan Najira. So a haka ne Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddarta mishi wani guri. Sai Annabi Musa ya riƙa hannun shi, ana cikin jama'a, ya ce, "Jama'a, ko ara mini shi." Sai ya ja shi suka bi hanya. Ya ce, "Ina za mu?" Ya ce, "Za mu je wajen wata itaciya ce Allah ya hore mu da mu je." Suka tarar da wannan itaciyar mai matuƙar kyau, wadda la yura misluha. Annabi Musa ya ce ba a taɓa ganin irin wannan itaciyar ba. Ya ce suna isowa sai ga wani ƙatoton gida mai kyau. Sai Annabi Haruna ya ce, "Kada mu shiga." Ya ce, "A mu je, dama mun gaji, sai mu zauna mu huta mana." Suka shiga cikin wannan gidan, babu kowa ciki, ga kayayyakin alatu nan daban-daban, ga shimfiɗu nan na zamani. Annabi Haruna ya fara hamma, ya ce, "Ya Musa, fa ni bacci nake ji." Ya ce, "To je ka kwanta kai bacci." Ya ce, "In yi bacci, mai gidan idan ya zo ya farmin da musifa." Ya ce, "A'a, ka je, ni zai maka tsaye." Ya ce, "A'a, ba zan ba aminta ba, ka zo mu kwanta tare, idan ya zo ya muna faɗan tare." Annabi Musa ya ce, "Mu je mu kwanta." Suka je suka kwanta, suna kwance kwana ya ɗauki Annabi Harun, sai ya ji alamar ashe ana son a cire ran shi ne. Sai ce, "Musa, ka yaudare ni, baka faɗa mini ba. Me yasa baka faɗa mini ba?" Shi ko Annabi Musa ya rufe ido kamar wanda yake bacci yake yi. Ana cikin haka aka ɗauke ran. Annabi Musa ya fito cikin ɗakin, ya tsaya ko ka ajima sai gashi babu ɗakin, babu gadon, babu Annabi Harun, babu kuma wannan itaciyar. Ya koma can inda al'ummar tashi suke, sai suka ce, "Wallahi Musa ya kashe ɗan uwan shi. Dama ana raɗe raɗin cewa yana hasa da shi, saboda shi faɗa ke gare shi, shi kuma ɗan uwan nashi mutum ne mai sauƙi, mai sassaucin ra'ayi. To kun ga ashe hasadan nan ta kai shi ga ya kashe ɗan uwan shi." Annabi Musa ya ɗaga hannu ya ce, "Ya Allah, kada ka bar ni cikin yanayin da nake ciki, al'umma tana mini irin wannan zargin." Yana aje hannu sai suka ga ana yanda ake saukowa da almannu wasalwa, an sauko musu da gawa ta Annabi Haruna alaihi salatu wassalam, ga shi kwance a saman gadon. Suka tabbatar da cewa ba Annabi Musa ya kashe shi ba. Wanda babu shakka wannan kissar tana cikin littafin Albidaya wan Nihaya, juz'i na biyu, juz'i na farko, shafi na 326, kuma ta zo da isnadi ingantacce, duk da yake Ibnu Kasir ya ce a cikin lafuzzan wannan kissar wasu gurare akwai nakara, sa'an nan akwai garaba. To amma dai malamai sun tabbatar da cewa isnadi ingantacce ne, babu shakka. To in ma za a samu matsala ta wani rauni, ba mamaki ta kasance cikin matani ko? Saboda yana cikin ƙa'idodi na inganta hadisi, wasu ɓangarorin ƙa'idodi suna cikin isnadi, wasu kuma ana samun su cikin matani ko? Sai sun haɗu ga baki ɗaya sa'an nan ake hukunci da ingancin al'amari. To amma babu shakka manyan malamai na musulunci daban-daban sun diba sun tabbatar da ingancin isnadin. Shi ma kanshi Ibnu Kasir ya ce maganan nakarar da yake da sauransu, ya ce Allahu a'lamu, Allah shi an mafi sani, ba yana da yaƙini ba ne. To shi ma Annabi Musa a cikin haka ya bar duniya. Ba lokaci da zan ambaci shi ma yanda ya bar duniya, ya bar Annabi Yusha.
Cikin kissa kuma wadda tafi wannan ban mamaki, wadda ita ma kissa ce ingantacciya ta ɓangaren isnadinta. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, ya ba mu ikon ci gaba da karatunmu, ya sa albarka ga dukkanin al'amuranmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai wannan tambaya ke cewa, malam, menene hukuncin wanda yana azumi sai bakinsa ya fashe? Ya ce malam, ko akwai azuminsa?
To, azumi abin da aka hana ci, sha da kuma jima'i ko? Wanda bakin shi ya fashe cin abinci ya yi, kun ga babu abinci cikin fashewar baki ko? Ko da jinin zai garwayu da miyau misali ya haɗe, bai cikin abubuwan da ake magana. Domin wannan jinin bai wuce mishi cikin baki a matsayin abinci ba. Ba haɗa komai da komai ke zama haramun ba fa, domin komai yau haɗa su kake yi ka sake haɗa wasu ko? Kuma azumin bai kari ba. An fahimci wannan? Abin da aka hana, abin da za ka ɗauko da gangan, ka san azumi kake yi, ka sa shi ga baki ya wuce cikin maƙoshinka, to wannan abin haramun ne. In ka aikata haka kuma ka lalata azumi, amma in ba haka ba, don baki ya fashe, ko ƙila akwai kufan majina ga maƙoshinka, ka tafi kakowa ka haɗe, duka azumin ka nan. Waɗannan ba su kara azumi. Shari'ar musulunci shari'a ce mai sauƙi. Allah ya taimaka.
Me wannan tambaya ke cewa, malam, ni ne ina azumi sai rashin lafiya ta tashi har na fita daga cikin hayyacina, wato na suma misalin ƙarfe 7 na yamma. Ya ce malam, shin menene matsayin azumi na, kuma ya zan yi saboda bana hankurin yunwa a lokacin azumi?
To, dukkanin wani al'amari na ɗan adam musulunci ya zo da sauƙi insha Allahu ta'ala a cikin shi. Wanda bai da lafiya ba ma hadisi ba, nassin Ƙur'ani ya nuna cewa ya aje azumin, fa'iddatun min ayyamin ukhra, sai ya bar waɗannan kwanakin da ya sha har zuwa kwanakin da yake da lafiya sai ya ranka. In ko ya zamanto rashin lafiyar kamar ulsa makamantansu, la yurja bur'uhu ko ba a zaton warkewar shi nan kusa, irin rashin lafiyoyin nan ne masu tsawo waɗanda ba a iya cewa kamar malaria haka ko menene, waɗanda ake dubin wata ɗaya, biyu, uku haka an warke. To irin waɗannan sai ya riƙa ciyar da miskini a kowace safiya matsayin azumin da ya sha. An fahimci wannan? Wanda yake hali na tafiya yana iya yi azumi, yana iya aje. In ko akwai mushakka, wahala wadda take shadida, to dole ya aje azumin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya tare da sahabban shi, aka aje azumi, ya ce a aje, shi ma ya aje don su gani. Wasu dai saboda son su yi da'ar Allah suka ƙi aje azumin, aka yi aka yi suka ƙi, zuwa maraice sai ga su kwanciya ne musu fita, sun kai ƙasa, ba su iya tafiya, wasunsu ma su ma suke yi. Annabi ya ga an kewaye wani fita ɗaya ake ta yi ana ta farfeta aka ya ce me ke faruwa? Aka ce wani ne. Ya ce me ya same shi? Aka ce azumi yake yi. Ya ce to a je a yi sanarwa, ula'ikal usat, ula'ikal usat, ula'ikal usat. Waɗannan su ne masu saba ma Allah, ba azumi ne suke yi ba, ba ibadar Allah ce suke ba, saba ma Allah ne suke yi. Da haka duk wanda ya shiga irin wannan yanayin ga yadda zai yi. Wanda ya suma kuma dole wannan ibadar kaga ka fita cikin hayyacin kanka, da suma da kwana suna da bambanci. Imamu Malik ya ce mutumin da ya suma tsawon kwana 3 bai farfado ba, idan ya farfado ya ce bai rama sallah, saboda bai da rai lokacin da duk aka yi waɗannan sallolin. Amma idan ya kasance bacci ya yi fa, in ya tashi zai ranka sallah ko? Ibnu Abdulbari Annamari shi ma ya tafi akan haka a littafin At-Tamhidu lima fil Muwatta da littafin Al-Istizkar, wanda babu shakka da yawan malamai sun goyi bayan haka. Don haka idan kana da rashin lafiya Allah bai ɗora maka ba, ka yi bakin gwargwadon abin da kake iyawa. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da amanar rasulu bima unzila Ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, har aka kai roƙon da ake rabbana la tu'akhizna in nasina. Annabi na cewa rabbana la tu'akhizna in nasina, Allah yana mayar da amsa yana fa'altu, na aikata maka ya kai Muhammad. Abin da ya faɗi, ya Allah kada ka kama mu ga abin da muka yi cikin mantuwa. La tu'akhizna in nasina aw akhtana, ko muka yi cikin kuskure ko? Gufranaka rabbana, gafararka muke nema ya Ubangijinmu. Annabi na kammala karantawa sai ya tara sahabbai ce rufi'a an ummati al-khata'u wan nisyanu wa mastukrahu alaihi. Duka don a nuna irin sauƙin da ke ga shari'ar da annabi ya zo da ita. Don haka azumi ya faɗi kanka har sai ka samu lafiya. Idan ƙaramar rashin lafiya ce, to sai ka bari bayan sallah ka ranka. Idan rashin lafiya ce mai nauyi, sai ka yi irin na Anas bin Malik, ka riƙa ciyar da miskini a kowane yini. Sannan ka bashi abin da ake ci gida da ɗan nama da ‘'yan soyayyar doya ko, ya fi ka je kasuwa ka auna hatsi ka kai mishi, waɗanda bai san yadda zai yi da su ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.